Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Najeriya za ta binciki mashigan Gini bisa zargin shigar da makamai ƙasarta ta wannan hanya da ake yi. Wata ƙungiyar agaji a Sudan ta ce mutane 70, ciki har da ƙananan yara ne suka mutu a cikin kwanaki 2. Hakanan za ku ji cewar Amurka ta buƙaci Firaministan Isra'ila da ya amfani da kashe shugaban ƙungiyar Hamas da suka yi wajen ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta fara bincike kan yankin mashigar ruwan Gini a matsayin wata hanyar da ta zama cibiyar shigar da makamai ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Babban mashawarcin shugaban ƙasar kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ne ya bayyana haka yayin wani taron kwanaki 2 game da batun sauyin yanayi da ke tasiri kan tsarin mallakar makamai da bazuwarsu a hannun fararen hula ba bisa ƙa'ida ba. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin taron da aka gudanar a birnin Abuja, Nuhu Ribadu ya ce Najeriya a hukumance ta gano wasu alamu da ke tabbatar da cewa mashigin tekun Gini na zama wata babbar cibiyar kwararar manya da ƙananan makamai a hannun jama'a. Taron, wanda cibiyar kula da kuma daƙile yaduwar ƙananan makamai a hannun fararen hula ta shirya, na da nufin gano hanyoyin da za a bi wajen rage hanyoyin da 'yan ta'adda ke samun makamai a Najeriya. Malam Ribadu, wanda ya samu wakilcin daraktan harkokin waje na ofishin mashawarcin tsaron ƙasar Ibrahim Babani, ya kuma ƙara da cewa mafi yawancin masu shigar da makamai Najeriya ta wannan hanya na fakewa da irin tarin albarkatun da ke jibge a wannan yanki. Ƙasashe akalla 16 ne ke kewaye da wannan mashigi na Gini, cikinsu kuma har da Najeriya da ke da akalla kilomita 6,000, amma kuma a yanzu wannan mashigi na neman zama barazana ta fannin tsaro ga ƙasar.
Kotun Kolin Najeriya ta dakatar da yanke hukunci kan karar da gwamnonin ƙasar 16 suka shigar don ƙalubalantar dokokin da suka samar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC har zuwa wani lokaci nan gaba. A zaman kotun da aka yi a jiya Talata, jihohin Imo da Bauchi da kuma Osun sun shiga cikin jerin masu shigar da ƙara, yayin da jihohin Anambra da Ebonyi da kuma Adamawa suka bayyana matakin janyewa daga wannan shari'a. Bayanai daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya sun bayyana cewar akalla mutane 20 ne aka samu sun kamu da cutar amai da gudawa, inda wato suka mutu sakamakon cutar amai da gudawa, inda aka ce adadin waɗanda suka harbu da cutar ya kai 289 cikin 'yan kwanakin nan. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
A kimanin ƙananan hukumomi 11 aka samu ɓarkewar wannan cuta daga farkon wannan wata na Oktoba zuwa yanzu. Suleja na daga cikin ƙananan hukumomin da aka samu ɓarkewar cutar a garin Madalla, kuma ga abin da Abdullahi Muhammad daga garin ya shaida min.
Da aka fara samun wannan outbreak ɗin,
mutane uku sun rasa rayukansu. A kwanakin shugabancin ƙaramin hukuma ta kawo mana ɗauki da magunguna. Daga baya cikin kwana 2 zuwa 3 sai muka ƙara samun wannan ibtila'i bayan ma ya fita a Madalla ya shiga wayansu gurare a cikin ƙaramin hukumar Suleja.
Ƙaramar hukumar Fai kuma lamarin ya munana, inda aka samu mutuwar mutane da dama. Nasiru Isa ɗan uwa ne ga ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu.
Abin da bai wani daɗewa ba dai kamin a zuwa hankara hakan ne har ya kasance ya zamanto sanadiya nasu.
Dr. Ibrahim Dangana shine kwamishinan lafiya na matakin farko a jihar, ya bayyana irin matakan da suke ɗauka wurin daƙile yaɗuwar ita wannan cuta.
Sun haɗa da ƙara ilmantar da ma'aikatanmu game da active management na such cases, sannan kuma mun ba da agajin magunguna da kayan kariya duka, kuma muna ƙara fa'idar da kan mutane game da mutane su ɗauki matakin wajen tabbatar cewa ruwan da suke amfani da shi da inda suke ci abinci duka an tsaftace.
Tun a watan Yulin wannan shekara ne dai gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin yiwuwar barkewar wannan cuta sakamakon ambaliya. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Ƙasar Algeria da Jamhuriyar Nijar sun duƙufa wajen sake farfaɗo da daɗaɗɗiyar hulɗar da ke tsakaninsu. Tuni dai tawagar manyan jami'an Algeria ta yi wata ganawa da ministan cikin gidan Nijar a jiya Talata a birnin Yamai, inda suka tattauna kan batutuwa da dama da suka shafi ci gaban ƙasashen biyu. To a Kamaru kuwa, dawowar da shugaban ƙasar Paul Biya ya yi birnin Yaounde bayan shafe tsawon wato makonni yana jinya a ƙasashen ƙetare. A yanzu an fara tafka muhawara game da irin rawar da zai taka gabani da kuma lokacin zaɓen ƙasar da za a yi a shekara mai zuwa. Ga dai abin da wasu daga cikin 'yan ƙasar ke cewa game da yanayin lafiyar shugaban wanda a farko ake ta raɗe-raɗin mutuwarsa.
Ne Zakariya'u, ɗan siyasa, mamban RDPC a ƙasan Yawunde. Paul Biya da ya iso, muna cikin farin ciki, jama'a duk an taru an nuna masa cewa ana tare da shi. Ya rufe bakin makaryata. Kuma abin da yake damun mu na biyu shine sungulla na réseaux sociaux nan da suke kan labarun da bai kamata ba kuma da abubuwa da bai yiwu ba, in gwamnati ba ta nemi mataki a kai ba, wato je ba hankalin al'umma da gaske.
Sunana Aisha, 'yar jam'iyyar adawa PCRN. Dawowar shugaban ƙasa abu ne mai kyau, yana nufin babu wani gurbi, don haka za a mutunta tsarin mulkin ƙasa kuma a mutunta kalandar zaɓe.
Ni ne Hassan Alhaji Ibrahim, mamban ɗin RDPC. Ba tsufa ba ne ke jan ƙasa, ƙwaƙwalwa ne da kuma mataimaka da suke gefe.
Domin me sa shi mai ƙasa ba da umarni yake a tafiyar, kuma a matsayin shi nan zai iya ba da umarni a tafiyar. A inda muka ganin nan za a iya taka rawan 2025 da shi kuma ya ci.
Ra'ayoyin wasu al'ummar Kamaru kenan. Majalisar Dokokin Ghana ta dakatar da gudanar da ayyukanta har sai abin da hali ya yi, biyo bayan takaddamar da ta biyo bayan matakin da shugaban Majalisar Dokokin ƙasar Alban ya ɗauka na ayyana kujerun huɗu daga cikin 'yan majalisun a matsayin babu kowa a kansu. To labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Masu fafutuka a wato wata ƙungiyar ayyukan agaji a Sudan sun ba da rahoton mutuwar mutane sama da 70 tun bayan barkewar wani rikici da aka samu a jihar Aljazira a ranar Lahadin da ta gabata, bayan da wani kwamandan rundunar RSF ya wato ya miƙa wuya ga rundunar sojojin ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Wata ƙungiyar fararen hula ta bayyana wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa sojojin ƙasar ta Sudan sun yi lugudan wuta ta sama akan wani masallaci wanda ya yi sanadin mutuwar mutum sama da 31 a ranar Talata da ta gabata. Haka zalika, ƙungiyar ta zargi sojojin da amfani da manyan babamai wajen kai wannan harin da ya daidaita mutane da ya kai gaba a iya shaida duk wanda ya mutu saboda yanayin konewar da suka yi, a cewar masu aikin ceto. A gabashin ƙasar da yaƙi ya daidaita, masu fafutukar sun ce akalla mutane 20 ne aka kashe a hararen da sojoji suka kai tun a ranar Lahadi. Yaƙi dai ya ɓarke ne a tsakanin sojojin Sudan da dakarun ba da agajin gaggawa na RSF tun daga watan Afrilun shekarar 2023, inda ya kashe dubun dubatar mutane tare da haifar da gudun hijira mafi girma da matsalolin jin kai a duniya. A halin yanzu dai dakarun biyu na ci gaba da gwabza kazamin fada a jihar Aljazira ta tsakiyar ƙasar Sudan mai arzikin noma, wadda ke ƙarƙashin ikon dakarun soji tun ƙarshen shekarar da ta gabata. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai sojojin ƙasar suka sanar da cewa kwamandan RSF na Aljazira, Abu Akla Kaikal, ya fita daga dakarun sa kai na RSF, inda ya kai dakaru masu yawa domin fafata yaƙi kafaɗa da kafaɗa tare da sojojin Sudan.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya amfani da kisan da suka yi wa shugaban ƙungiyar Hamas a matsayin wata hanya ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To koya masana ke kallon wannan kira da ya yi? Farfesa Saminu Fage, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya mana ƙarin haske.
Ko kaɗan kashe shugaban Hamas a Gaza ba zai kawo ƙarshen wannan rigima ba, ko ba zai ba da wata dama ta a kawo ƙarshen wannan rigima da take faruwa tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa ba. Dalili ko shine wannan ba shine karo na farko ba da ake kashe shugabanni na Falasɗinawa daban-daban. Sannan na biyu kuma, wannan rigima yanzu fa shekarunta wajen.
76 ana yi, kuma ba irin ta'asar da ba a wa su Falasɗinawa ba, amma wannan bai karya musu gwiwa ba, domin maganar da ake a yanzu magana ce ta aƙida. Bayan da za a iya karya aƙida duk da ka karya mutanen da suke da wannan aƙida.